Labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. A yau za ku ji cewa za a cire wa shugaba Muhammadu Bazoum rigar kariya a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa domin ya fuskanci hukunci. Wannan mataki ya biyo bayan lokacin da ake raɗe-raɗin za a saki shugaba Muhammadu Bazoum ɗin, inda abin ya zo da wani ƙulli wanda ake ganin cewa wannan abin ya zo ne sakamakon suna gudun kar a saki shugaba Muhammadu Bazoum ya zo ya faɗi sirrinsu a ƙasashen waje. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani dai shine wanda ya yi juyin mulki a ƙasar Nijar sakamakon yadda ya nuna cewa yana zargin shugaba Muhammadu Bazoum da cin amanar ƙasa da kuma yi wa ƙasar abin da bai kamata ba. Hawan shugaba Abdurrahmanu Tchiani dai ya tada ƙura, inda ƙungiyar ƙasashen Turai suka yi ca a kan wannan al'amari da ya faru. Shugaba Abdurrahmanu Tchiani, shugaban mulkin sojin ƙasar Nijar, sun fito da wani abu daban, inda an ɗage takunkumin da aka sa wa duk ƙasar Nijar da sannan da yarjejeniyar za a saki shugaba Muhammadu Bazoum domin ya shaƙi iskar 'yanci. Kamar yadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana, ya ɗage duk wani takunkumi na karya tattalin arziki da ya ƙaƙaba wa ƙasar Nijar ɗin. Amma a yanzu kuma ya ce dole sai an saki shugaba Muhammadu Bazoum domin a ba shi damar yin yawo duk inda yake buƙata. Wannan ke da wuya sai aka ga sanarwar ta fito daga ofis ɗin mai yaɗa labarai na shugaban ƙasar Nijar, wanda suka bayyana cewa sun cire wa shugaba Muhammadu Bazoum, za su sake shi sannan su cire mai rigarsa ta kariya ta tsohon shugaban ƙasa domin ya fuskanci shari'a. Daga cikin tuhume-tuhumen da ake wa shugaba Muhammadu Bazoum dai sun haɗa da cin amanar ƙasa da gayyato Turawa ƙasashen waje domin sace ma'adanan da suke ƙasar Nijar. Wannan al'amari dai bai wa waɗansu masoya shugaba Muhammadu Bazoum ɗin daɗi ba, domin da cewa an tsare shi tsawon wata da watanni a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin Nijar, wato Yamai. Wannan al'amari dai ya zo da wani sabon al'amari wanda ake tunanin cewa za a saki shugaba Muhammadu Bazoum ɗin ne ya fita salin alin, amma a yadda suka nuna ba za su sake shi ba. Domin a yadda manazarta da kuma masana harkokin siyasa suka duba da wannan al'amari da ake so a yi wa shugaba Muhammadu Bazoum, ana so a yi masa ne domin a ci gaba da tsare shi a kurkuku har sai ranar da mulkin sojin Nijar ɗin suka yi abin da suka buƙata. Wannan al'amari dai ya tada hankalin masoya shugaba Muhammadu Bazoum wanda ba su ji daɗin irin wannan abu da aka yi ba. Wannan al'amari dai da aka yi wa shugaba Muhammadu Bazoum yana da alaƙa da kuma siyasa, inda wasu suke ganin ya kamata a sake shi domin ya shaƙi iskar 'yanci. Kar ku manta, idan kuna tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.